Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 42 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda kuma ba sababbi ba, su ci gaba da yi mana comment tare da sharing domin ƙarfafa mana gwiwa. Marin da ya wanka wa matar tasa tamkar wanda ya saka mata sakata a bakin nata, ta rufe shi ruf. Ko da yake a kalamansa ta sami yaran shirin ta arawa kanta kafin da sauri ta juya ta nufo ɗakinta. Jikinta na rawa. Ta rufo shi bayan ta shiga. Zamewa ta nan ƙasa, hannayenta na rawa baki ɗaya ta ƙura waje ɗaya ido. Tabbas an yi haka. A hankali ta shiga tunano ranakun da take shiryawa ta fita gari idan kucakin namijin da bai amsa sunan namiji ba ya gigin karanta ya nuna mata su irin dizgashin da take yi. Ba za ta manta ba har ƙara koyon karatun wulaƙanta namiji take yi. Ba za ta taɓa manta ba ranar da ya nuna yana son ta har yawun bakinta ta furza masa. Domin a lokacin har kiransa ta da wani muninsa kamar gwaggon biri. Ba za ta manta tana masa ɗiban albarka yana share gumi ba yana ƙara kallonta. Har ta dire aya ya ce da ita don tana da kyau kuma tana ‘yar mai kuɗi ne take masa irin wannan wulaƙancin. Shin shi ba ɗan adam ba ne? Ko ta ga alamu a halittarsa an rage shi da wani abu? Dan ya zo ya nuna mata so sai ya kwashi kashi a irin haka a hannunta. Ba za ta manta irin hucin da abokinsa ke yi ba yana faɗin, "Oga, ka bar ta a gidan nasu. Mu nuna mata mu ma irin namu ikon." Amma sai ya ce da su wannan ta haramta a irin haka a gare su. Wannan ɗin ajiyar oga ce, ta oga ce, kuma sai ta haifa wa oga abin alfahari. Wani kukan ta kuma rushewa da shi da dana sanin mugun halayya irin na 'yan mata masu jiji da kai da neman fitina, saboda a tunaninsu sun fi kowa. Ashe ita ta janyo wa kanta wannan rayuwa, gashi dai sanadiyar rashin lafiyar da ya yi ya karya abin da ya mata da kansa, wanda yana da makarin tsayin shekarun nan, wanda tamkar wacce ta bacci ta farka ta ganta da shekaru zagaye da ahalin gidan oga masu wuyar fassara. Hauka jajir ta zuba masa a sume ya kai ta gidansu, nan ta tarar sai dai yayinta ɗaya rak da iyalansa. Mahaifinta ne dama ya rage mata, shi ma ya rasu. Bayan ta sanar masa komai ya kare mata nasiha, ya lallaɓa ta kan a yanzu gidan mijinta shine kwanciyar hankalinta. Ta rungumi 'ya'yanta da ta samu da shi, ta yi ƙoƙarin ba su tarbiyya da ita ta yi wasa da ita. Ko da ko oga ya kasance mai ruɗaɗɗen hali da damarsa a kan wani, tunda shi auren ta ya killace ta. Da wani ne haka zai ta amfani da ita ya kuma murje ido ya mayar da ita dadiransa. Duniya ta lalace wadda ba ka yi wa mutum komai, amma yana haƙonka, yana son ya kasara ka, balle ita ɗin ita ta garaje da yawa. Na haka ta kula ta kiyaye ta yi haƙuri. Oga kansa tana iya mayar da shi yadda take so, ko da iya cikin gida zai dawo. Ta taushe shi ta koya masa yadda rayuwar take. Dama shi rayuwarsa ta 'yan jagaliya ce, shi ba ɓarawo ba ne, ba kuma mazinaci ba ne. Da kyau a halayyarsa akwai na kirki tunda yana sallah, ai a yi masa uzuri. Shi ma kuruciya ce ta saka shi aikatawa, duk da hali na zafin son da yake mata ya saka ya mata hakan. A yanzu da lokacin ya sa kika da hayyacinki ya kuma gaya miki ya karya, ga ki da ranki da lafiyarki, sai dai a ƙara yi masa addu'a Allah ya shirye shi, ya shirya mishi zuri'arsa. Ta rinka rusa kuka a lokacin tana shaida masa bata ma san inda Munira ta shiga ba. Ya ce wai ta samu aikin hostess ne, amma ba shi da tabbas tunda bai je ya gani ba. Wai a waya aka faɗa masa. Kuma yake zaune hankali kwance tana ƴa mace. Ita kan ba za ta iya zama da mutum irin oga ba. Za ta koma, amma da zarar ‘yarta ta dawo za ta kwaso ‘ya'yanta ta dawo gidansu. Shi dai rarrashin ta yayi ta yi. A nan ya kwaso mata tsabar dukiyarta da aka raba gado, ya jingine da takardun gidaje har ƙwaya 5 da kuɗin da ke banki miliyoyi na gadon da suka gata ita da shi a wajen mahaifinta.
Ya ɗora mata da faɗin gadon mahaifiyarsu bai taɓa zuwa inda suke ba, kasancewar ƙasa ce ta nasaru. Shi ba ma shi da ra'ayin bin kuɗin nan da dukiyar wanda yake ciki ma sun ishe shi. A hankali ta ƙara riƙe kanta da ke sarrafa mata da ke sassara mata, tana wani kuka na takaici a rayuwarta. Tabbas ta yi wa kanta illa, yanzu ita ina za ta fara da tarbiyyar 'ya'yanta? Har yanzu ba wani jituwa a tsakanin 'ya'yan, ga ba jituwa suke yi ita da mijin ba. Matan kuma su uku ne, duk a wani bambarakwai suke kallon canjin da ya samu. Amma ba komai, kamar yadda dattijuwar malamin Islamiyya da take zuwa take faɗa mata cewa addu'a da addu'a za ta wayi gari ta ga abin da yake kamar ba zai gyaru ba, Allah ya mayar mata da shi daidai. Oga kansa halitta ne na Allah, akwai masu kashe-kashe da suke dawowa su zamo tamkar ba su taɓa yi ba. Idan har ta jure ta kai ma Allah kukanta, to Allah zai dube ta ya shiryar mata da zuri'arta baki ɗaya da kuma mijin nata. Tuna waɗannan abubuwan ya saka ta saurin miƙewa ta shige ban ɗakin cikin ɗakin da ta ɗauro alwala ta hau sallayarta har aka kira sallah. Saudat da ke tsaye a tsorace tana kallon Munira, jira take ta fashe da kuka ta yadda ita ma za ta samu ta fashe da nata kukan saboda tsoron da ke cikin zuciyarta na wannan hargitsi da aka yi. A hankali ta ɗora hannunta da ke rawa a hannun Munira. A sanye ta ce, "Muni, kar ki yi kuka, kin ji? Na Allah mu je, idan ta wuce sai mu dawo ki ba ta haƙuri. Kin ga ba a yi ma iyaye magana haka. Kin ga mu 'yan Afirka ne, da mari iyayenmu ke nusar da mu ba da rarrashi ba. Mu je, idan ta wuce sai mu dawo ki ba ta haƙuri." Da mamaki Munira ta jiyo jin wai kar ta yi kuka tana kallon Sauda. Me za ta yi banda dariya? Ai ta bushe da dariya tana jan hannun Sauda da ta fara kokwanton anya ba Allah ne ya haɗa ta da mahaukaciya take ƙawance da ita ba. Ɗakin da ta ja ta mai ɗauke da gadonta ɗaya sai sif ɗin da kayanta ke ciki. Suna shiga ta rufe, ta saka hannunta ta kunce yalwataccen gashin kanta. Ta barbaza shi sosai, ta zauna a ƙasa tana ƙara cusa hannuwanta cikin gashin kan nata. Kafin ta ɗago ta kuma yi ‘yar dariya tana girgiza kanta tana kallon Sauda da ta kasa zama domin a tsorace take. Ta ce, "Kin san me hakan yake nufi? Kin san me wannan rana take nufi a wajena? Wannan ranar tana nufin babbar ranar da ban taɓa riska ba, mai daɗi da farin ciki. Wannan ranar ita ce ranar da ni ma zan fara tinƙaho da kaina. Kin kuwa gane me nake nufi?" A hankali Sauda ta girgiza kai tana kallon ta. Munira ce ta nuna mata gefen ta tana nufin ta zauna. A hankali ta zauna a gefen da Munira ɗin take. Munira ta kamo hannuwan ta ce, "Saudat, a da ba tafiya ba, idan namiji zai kawo wani abun a gaban mamanmu, wallahi Azim za ta kare mana kallo ta cire kanta ne ba tare da ta fahimci jinsin namiji ko mace ne ba. Balle har ta kare ki a cikin magana. Ana magana aka ce min fa 'yar iska." Sai ta ɗage kafaɗa ta ce ita ina ruwanta, in ina so na zama karuwa ma matsala ta ce. Saudat, idan kin ga na yi doguwar magana da mahaifiyata, to fa akan kuɗi ne. Shi ma kuɗin da take nema ido rufe don kawai ta siyo maganin mata ko meye na ji tana faɗa ta kawo ta ta sha, wanda ban san ko na menene ba. Ita idan kin ga tana ɓaɓatu, to fa don ta gyara wa oga ne kanta. Akan oga tana iya ɓatawa da kowa. Akan oga tana iya kisa. Saudat, nakan yi kuka na tsayin wuni guda ina tambayar kaina me yasa ko irin na sauran 'yan uwana da zaki ga idan abu ne iyayen sun shigar musu faɗa ne, ko idan aka zagar musu 'ya'ya iyayen su na tarewa wa 'ya'yansu, to tawa uwar sai dai ta taya mutane a zage ni. A lokacin da na kawo maganar ga wanda nake da burin aure, wato sarki da mamana, aka wuni ana min dariya ana cewa mahaukaciya ce ni. Daga ƙarshe suka ce gwara na kama dogari mara galihu, idan Allah ya tsaya mun ya ji tausayi na sai ya aure ni, dan ko ba wanda zai so wayannan halittar tawa. Saudat, a ɗayan burina da nuna ina son zama ma'aikaciyar jirgi, kishiyar mamana ta ce sai dai na zama karuwar 'yan gugan gidan jirgi idan na yi daraja fa kenan. Wallahi a gaban mamana ta faɗa, sai kawai maman na ta dariya tana faɗin, waye ga 'yar baƙa ƙirin? Gaskiya oga ya iya haihuwa a nan. A wannan ranar ce da abin ya mun ciwo muka kiɗime da faɗa a gidan nan da yayuna domin an samu abin da suke so.
Oga na zuwa ya raba mu. Aka faɗa masa komai, ya ce duk uban da ya ƙara shiga harkata wallahi zai iya yin komai. A ranar ne ya ɗauke ni ya biya min kuɗin koyon iyo. Sannan yake bani kuɗaɗe masu dama akan na je na koyi girki. Ya ce ko da ban zama ba dai na gwada. Munira ce ta ɗago idanuwanta da suka cika da ƙwalla sosai tana kallon Sauda da ke hawaye ta ce, ashe ni ma zan ga ranar da mahaifiyata za ta ɗaga hannu ta dake ni don gyara na. Ashe zan ga ranar da ummata za ta tsiye ni kan faɗa mata daga ina nake. Ashe zan riski ranar da mamana za ta ɗaga ɗan yatsanta dan ina cikin damuwa. Sauda da a nan ake faɗa ni da ƴan uwana. Mutum fiye da bakwai tana tsaye tana kallo ba za ta yi magana ba balle ta shigar min. Ashe dai mamana na cikin duhu ne yasa na ga rayuwa irin wadda na gani. Ta ƙara shi yin magana da fashewa da kuka mai zafin gaske. Tana ɗora kanta a gefen kafaɗar Sauda har tana jijjiga kanta saboda yadda take jin zuciyarta. Daga can ƙasan zuciyarta take jin wuyar abin da ke damunta wanda take jin yana sakinta a hankali. Ƙarar buɗe ƙofar ya saka su yin da sauri Munira ta ɗago kanta. Ido huɗu suka kuma yi da mahaifiyarta da ke ɗauke da wata babbar jaka shaƙe da ɗinkunan atamfofi da ta rinka ɗinka wa Munira ɗin a lokacin da ba ta nan. Cike da duban ta ta karasa kusa da gadon da Munira ɗin take, ta yaye shimfiɗar saman domin ta yi datti sosai. Ta jiyo wajen su muryarta ɗan da ta ce, ku tashi ku yi wanka, ku ɗauro alwala ku gabatar da sallar la'asar kafin lokacin ta ya shige. Idan kun gama ku fito ɗaki na ga abinci ku ci. So nake kuna gama cin abincin ku gyara ɗakin nan sosai, ku wanke ban ɗakin. A canja katifar. Abdul ya tafi siyo sabuwa, sai ku canja. Waɗannan da ke ciki ɗinkin atamfa ne. Ku saka maza mu je salon a yi muku kitso. Kar na dawo na tarar da ku kuna zaune kun ji? Tana gama fara ta juya ta fice inda Munira ta bi ta da kallo cike da wani mamaki da ya kusa kashe ta da farin ciki mara misaltuwa. Har sai da Saudat ta ce, kin ga tashi wallahi kar ta daren ta ƙwace. Kin zauna kina wani sakin baki kamar sakara. Bayan kwana 6 a ƙasar Ingila, tsakanin kwanan nan sun gabatar da rayuwa cikin wani yanayi da ba su saba ba sam. Yaronsu da ke gefensu ya zama gashi a cikin gidan amma kuma tamkar baya nan. A tsakanin kwanakin nan ya yi tafiya sau uku wacce yake yin zuwa da dawowa, bai kwana ko ɗaya ba. Hanja na yin abu tamkar ba abin da yake damunsa sakamakon abin da mahaifinsa ya masa. Sai dai abin da bai sani ba, bai taɓa gabatar da rayuwa ta nesanta kansa da su ba irin wannan. Ma ta yi nacin, ta yi bin, ta yi nacin kira, ta yi tambayar duniya shin lafiyarsa kalau, sai dai a kullum amsar ta ya ce abubuwa ne sun sha kansa ba shi da lokaci. Yakan kwatanta yin hira da zakanyarsa sai ya samu kansa da mamakin kansa da tunanin wani iri. Sau biyu yana yarda da haɗuwarsa da 'yar gidan minista, sai dai abin takaicin yarinyar san ba ta da ra'ayi nata na kanta. Ko zance suke abin da ya gabatar shine gaskiya. Ko da gangan ya gwada nuna mata akasin tunaninta, takan zubar da nata tunanin ta ɗauki nasa. Haka ya nuna mata yana buƙatar kwanciya da ita. Abin mamaki ita ta kama musu waje, ta gyara komai sannan ta ringa zumuɗin tana irga lokacin da ya rage ya zo ɗin. Wannan lamari ya ɗaure masa kai sai kawai girgiza kai yana saka lambobinta a blacklist. Yana jin takaicinta tare da tuna yarinyar da ko da wasa ya nemi taɓa mata hannu ko a cikin magagin wuya na tsoro take yi inda hankalinta na jikinta sai ta buge mishi hannu ta fara masifa. Kai ko da da gangan take yin hakan nan ta burge shi. Hakan na nufin ba za ta iya gaggawa yarda da namiji ba ko da kuwa saurayinta ne. Amma ita gashi soyayya bai riga ya furta mata ba. Yana ɗan kula ta ne yana auna maganganun soyayyarta da take nuna masa. Amma haka ya nuna mata zai zubar mata da mutunci, amma kuma har ta yarda har take zumuɗi. Wallahi sai kyankyamin halayya irin ta mazinata ta darsa a zuciyarsa. Wato su ba sa kyamar irin wannan rayuwar, ba sa auna abin da zai je ya dawo. Burinsu a taɓa su kaɗan su je su biya wa kansu buƙata da kuma ta wanda ya yarda da su. A yanzu da yake zaune saman gado ɗinsa na ƙarfe 7 ne na dare.
Yana kallon waje ɗaya ba tare da ya san wa yake kallo ba. A yanzu tunani ya mishi yawa, ya kasance mai tunani kuma bai san abin da yake wa tunani ba. A hankali ya ɗauki katuwar wayarsa ya shiga wajen bidiyo don ya kallo ko zai samu abin da zai ɗauke mishi damuwarsa. Duk da shi mutum ne ba mai yawan kalle-kalle ba. Bidiyo ɗin da ake turo masa suna buɗe kansu ta WhatsApp. Ya shiga bi ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ba su da amfani yana gogewa. A haka har ya sauka kan bidiyon birthday ɗinsa da ma ta yi wa su Munira ta tura masa. A hankali yake kallon abin da suke yi. Wani lallausan murmushi ya samu damar sauka a kan leɓɓansa a lokacin da suke ɗirka rawa, inda rawar ta fi yawa a kanta. Wajen da ta ƙyalƙyale da dariya tana tafawa da Sauda ya samu kansa da maidowa yana ƙara maimaita kallon. A hankali ya rinƙa murmushi shi ma yana dafa daidai zuciyarsa. Idanuwansa ya lumshe yana tunanin idan bai ganta ba sun yi rigima ba zai iya rintsawa ba. Zai iya rantsewa bai taɓa jin yayi missing ɗin mutum irin yadda yake missing ɗin yarinyar nan ba. Ba shi kaɗai ba, har a wajen aikinsa suna missing ɗin yarinyar, balle a gidansu. Da murmushin shi a bayyane ce, "Ƙanwar da nake son samu ce ta fito min daga Afirka. Me take yi? A ina take kwanciya? Me take ci? Da wa take hira? Ya zama wajibi na saka ta cikin masu tahowa zuwa Indonesia." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.